A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Bayan haka ƴan uwa masu kallo da sauraro mabiya fejin Sarki Zaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allahu kamar yadda yake adatan an saba cewa muna zuwa wannan feji domin gabatar da raddi mai suna tukuici ga Malam Triumph da yake a bisa karatun da yake gabatarwa na al'uqudud durriya da Jawahirul Ma'ani a shagon a wani shi a shago a fejin Isha FM. A adatan an sani idan yayi karatu mu ma za mu zo wannan feji da Sheikh Malam Abbas Sadaukin Faida domin a ba shi tukuici a bisa haka. To alhamdulillahi yau ma kamar kullum mun zo domin gabatar da wannan raddi. A bayan haka ba tare da ɓata lokaci ba, da Allah zan kafin na haɗa mu da malam, ɗan uwa da Allah a ɗan ƙara mana sharing ya zamanto cewa abin yana zuwa ga wa'inda suke dako. Ba wannan satin akwai wanda ya ƙara min magana na cewa baya ganin notification. To da Allah a ci gaba da yi mana sharing, a ci gaba da sharing. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya amfane mu da abin da za mu ji. Allah ya amfane mu. Wa'inda suke saurara da buɗaɗɗiyar zuciya, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya amfane mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya malam. To ina ga network ɗin shi malam ya abu. Kafin network ɗin malam ya dawo, wato ƴan uwa
Network yana
Eh, network ne ƙwarai.
Yana mana rawa.
Wato ina mamaki wallahi na cewa lamarin shi wannan malami da ake yi wa tukuici a wannan gida. Ban sani ba ko ni kaɗai ne nake ganin wasu videos ɗin nasa a social media.
Network.
Ina ganin wasu videos ɗin nasa wa'inda idan na kalle su wallahi ina ɗan jin kunya wani lokacin in ce wannan malami ne a ƙasar Hausa. A ƙasar Hausa sunansa malami babba mai kira da abun nan. In na ga wasu abubuwan da yake yi, wasu maganganun haka da zai faɗa wani lokacin har da zagi ma ka ji yana zagi da bana jin daɗi sosai da sosai akan haka. Bai kamata malamai su zamanto cewa suna irin wannan ba. To amma ya za a yi? Yanayi ne ya zo mutane ko in ce aka caccanja dai. Allah dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kamar yadda kuka sani dai an sani cewa duk sati ana samun samples na gyararraki wajen jan baƙi, wato li'irabi, fassara ba daidai ba, ga su nan dai. Kamar yadda a wancan lokacin na yi mana conclusion, to zan ƙara tuna mana na cewa gaskiya ni ban sani ba da Allah, amma a cikin waɗanda za su kira waya ko da daga ɗaliban malam ne da Allah, saboda ni na riga na auna duk wani ɓangare da nake gani ni a matsayina na ɗalibin ilimi da nake ganin cewa ya kamata mutum ya zamanto cewa ya yi ko itiƙanin su ko ya abu, sai in auna sai na ga shi wannan malamin da ake wa raddin nan kwata-kwata bai haɗu ba a wannan ɓangaren. Babu li'irabi, ba iya fassara, jan baƙin ma gashi kaman wani lokacin sai ga abun ya ɗan cakuɗe ya haɗe ba a ja shi daidai ba, ba a iya nahawu ba. Ballantana kuma a zo wajen harkar waƙa, ilimin arudi shi ma sai ka ji duk gashi nan dai. Abun ko ɗazu sai da na ji yana magana akan ya himmata Sheikh, ina ji maƙɗa'i ne na karatun da yayi, ya himmata Sheikh ihdiri lana bi hadzal mahdari. Wai ajazin baitin yayi masa wani larabci wanda ni a matsayina na ban da wani cikakken ilimi na arudi ina ji na san cewa wannan baitin ya karye, ba wai dan na san baitin ba ma. Ko da yake dama alala ya jahalan, an ce alala ya jahalan na ahadun alaina, to ai to duk babu abun nan. Allah dai Ubangiji sa mu dace. Yanzu ƴan uwa ga malam nan na kamar network ɗin nasa ya dawo.
Za mu saurari malam kuma mu ji yau yadda karatu. A yi haƙuri da Allah, kada a ga ina host ina faɗar abu. Gaskiya ni nake faɗa kawai, abin da na riga na auna na gani ne, ba yadda zan yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, Sayyidi Malam Ibrahim da masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, ina karanta mana ta feji mai albarka, fejin Sarki Zaki, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan karatu namu wanda muke yi wa take da tukwici ga Honorable Lawal Triumph, wato wanda yanzu na ji ana masa take da mai kwarkwata. So a darasin mu guda biyu na Jawahirul Ma'ani da kuma Al'uqudud Durriya. A yau muna Talata, 4 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Kuma kamar yadda Sayyidi Malam Ibrahim na san ya gabatar cewar wannan shine zama na 43, kuma ba wani dogon muƙaddima zan ba, kai tsaye za mu shiga cikin abin da yake tara mu, abin da aka saba ne. Kamar yadda duk sati sai yake tambaya ko ya dako cewar shin karatun nan za a zo in ce lafiya lau? To gaskiya wannan ma karatun amsar a'a, ba lafiya lau ba. Kuma kamar yadda Eh, ba lafiya lau ba, kamar yadda karatun da ya shuɗe sai da na bar abubuwa, to wannan ma sai da na bar abubuwa.
To fa.
Saboda haka karatun ya daɗa lalacewa gaskiya. Kuma ni ina ganin lalacewar ta samo asali ne daga wannan mummunan wato fassara da yawa wannan hadisi wanda ya tada ƙura, wanda gaba ɗaya wannan wato taɓa janabi ne da taɓa daraja ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi mukabara, aka yi shi ya janye, ya yi mukabara ya ƙi ya janye. To ni dai ina ga tun da ka wannan lokacin zuwa yanzu karatun ya daɗa lalacewa ƙwarai ƙwarai da gaske, ya hargitse. Wani gurin zaka samu ma yanzu nafayi aka yi, an kore abu, shi kuma ya isbati, ko kuma an yi isbati kuma shi sai ya nafayi. Wani lokacin ban sani ba, dai na ga yana sa gilas ko rubutun ne yana masa kankana ko kuma ya daidai, amma dai abin ya daɗa hargitsewa. Kamar yadda na ce wancan satin na bar abubuwa da yawa, wallahi tallahi wannan ma haka na bar abubuwa da yawa da na ce tunda dai mun samu biyar, bari in ci gaba da ji kawai ƙyale. Wallahi duka Saboda misali wani zai ce to ai duk sati kana faɗa haka, me zaka faɗa mana wanda baka yi jotin ba?
La haula wala.
Misali kalman qala'a, qala'a ya fassara ta da wai kurkuku. Ai sijin shine kurkuku, amma qala'a ai ba kurkuku ba ne, irin gidaje ne na mulki na da wanda wato turawa wannan suke, wanda suke kamar nasara haka, suke yin su haka, suke yin su a jikin dutse.
Eh, gaskiya ne.
Wannan shine ake ce masa qal'a. So ba ba wannan ba ne, ba kurkuku ba ne.
Na'am.
Wannan na ba da misali ne, ban yo yanko gurin ba, ban sa ba a cikin karatu al'uqudud duriya ne. So duk sati kamar da nake faɗa ina barin abubuwa saboda abubuwan yanzu sun yawa, karatun ya daɗa rikicewa. So da haka kai tsaye ba sai mun yi doguwar shimfiɗa ba, abin da aka saba ne za a ci gaba da yi. Kuma abin da ya sa muke yin wannan, kullum muna gwada wa duniya da cewar Triumph bai isa ba, ya yi rauni kwata-kwata, har yanzu bai kai matakin ɗalibi ma balle ya zama malami, balle ya zama mai ware wannan daidai ne wannan ba daidai ba ne ba. Sana'ar da ya ɗauka yake ɗin gaba ɗaya bai kai. Wannan shine hikima. Sannan ko ɗazu na ga wani ya yi comment, ido na ya kai kai a karatunmu da muka yi na Bulugul Maram, cewar Suna jira in sa karatun Jawahirul Ma'ani. So ku kwantar da hankalinku, za mu sa karatun Jawahirul Ma'ani, amma sai Lawan Triumph ya sauke nasa karatun. Idan ya sauke, ya kai muka aka sauke Jawahirul Ma'ani da shi, muna biye da shi, muna nuna ha'incinsa da cin amanarsa. To sannan mu kuma mu zo mu yi karatun mu tiryan tiryan karatu. Yau mu daɗa yin sharar fage insha Allah.
Insha Allah.
San kuma wanda suke so su bi karatun Jawahirul Ma'ani a yanzu haka akwai Dr. Tahir Lawal Mu'az Attijani, pejinsa za a ga Tahir Lawal Mu'az Attijani yana yin karatun Jawahirul Ma'ani. Malami ne a koyan harshen Larabci a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda yake mai matakin digiri na yawwa, yana yin karatun Jawahirul Ma'ani, za a iya bibiya.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai.
Amma mu yanzu ku ban mu da honorable mu ci gaba da dafa shi. Ku daina cewa wai mu bari dan Allah, ya za mu bari? Ku ban mu mu ci gaba da dafa shi, mu ga yadda za ta karke insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sai dai kai tsaye sai mu fara saka shaidu da muke tabbatarwa da duniya raunin Triumph, sai a fara sa mana shaida ta ɗaya.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Amin sayyidi. An sa?
Kariyar Ubangiji.
Bismillah. Ai ɗaukewa network ɗin na yi.
Wa fi ashabihi.
Gashi.
Ibn Taymiyyah yana cikin almajiransa a wannan lokaci. A wata nuskar wa shaykhu wa ashabuhu, alhalin Ibn Taymiyyah yana tare da almajiransa, shakiyan fi salahihi, ma'ana yana ɗamare da kayan yaƙinsa a jikinsa, dakhilan ma'ahum, yana shiga yana fita tare da su almajiran nasa, ma'ana ana gwagwarmaya tare da shi jiki da jiki. Aliyatan kalimatuhu, kuma kalmarsa tana mai ɗagawa.
To a nan an ji kalmar salahihi ya mata fata?
Na'am.
Salahihi.
Salahi.
An ji kalmar salahihi ya ce wa shehu fi ashabihi wa shakan fi salahihi. An ji gurin ko za a sake maimaita?
Bara mu sake maimaita.
Kariyar Ubangiji. Wa shaykhu fi ashabihi. Ibn Taymiyyah yana cikin almajiransa a wannan lokaci. A wata nuskar wa shaykhu wa ashabuhu, alhalin Ibn Taymiyyah yana tare da almajiransa, shakiyan fi salahihi, ma'ana yana ɗamare da kayan yaƙinsa a jikinsa, dakhilan ma'ahum, yana shiga yana fita tare da su almajiran nasa, ma'ana ana gwagwarmaya tare da shi jiki da jiki. Aliyatan kalimatuhu, kuma kalmarsa tana mai ɗagawa.
An ji?
Ƙwarai da gaske mun ji.
Yawwa, alhamdulillah.
Mun ji to amma sai da na ji kamar yayi ina zai ce silahihi ɗin, kuma sai ya koma ya ce salahihi ɗin.
To kaga yanzu makami na Yawwa, good, good, yawwa, an ji da kyau. To kaga salahi ba salahi.
Na ji.
Yawwa, kaga sila
Ai sai da na kalli gurin ma.
yawwa, silahihi ne. Silahu ai shine makami. Amma salahu ai ba ba makami.
Gaskiya ne.
Yawwa, silahu. Da haka ya nan ma kalmar silahu bai karanta ta daidai ba. Yana da kyau ɗalibai da suke bibiyan karatun sai su gyara. Ba salahu ba ne gaskiya, silahu ne. Wa shehu fi ashabihi shakan aka ce, a wata nuskar kuma shakiyan. Yawwa, yana mai riƙe da makaminsa. To shikenan, sai a tafi bidiyo na biyu kenan.
Bismillah.
To sannan kuma shafa'atuhu, cetonsa, ma'ana duk inda ya je ya sa baki a wajen shugabanni don a gudanar da wani abu, ana sauraron sa. To haka nan kalmar zahiratan wilayatuhu, jagorancinsa yana bayyane, zai iya ɗaukar wannan ma'ana na daga alwilaya alkauniya, ba alwilaya diniya ba. To sannan mujabatan da'awatuhu, kuma idan yayi magana ana ji, ana amsawa. Multamasatan barakatuhu, kuma albarkarsa ta bayyana. Mukarraman mu'azzama, yana abin girmamawa kuma yana abin karramawa. Ma'ana Allah ya girmama shi a wannan yaƙi kuma ya fito da girmansa saboda irin tsayuwa da ya ta daka wajen taimakon addini da kuma kare ƙasarsa, wacce ita ce ƙasar musulmi ta Dimashka a wancan lokaci. Sannan kalmar multamasatan barakatuhu, ana samun albarkarsa, ma'ana mutane suna neman albarkarsa ta hanyar yi masa biyayya, ba wai ta hanyar shafa jikinsa kamar yadda sufaye suke yi ba, ta hanyar ba su umarni da yake yi na abubuwa na alkhairi wanda ba su saba wa littafin Allah da sunnar maza Allah ba, shi ma zai iya ɗaukar wannan ma'ana. Sai ce
An ji son zuciya ko?
Na'am. Mun ji.
An ji son zuciya.
Eh, neman albarka ba.
Yawwa, yawwa. Ai kaga an yi dan waken zagaye saboda ha'inci. To amma shi mai hakaitar da abin zai ƙayyata shi. Za mu zo gurin, mun yanki wani bidiyo
To.
wanda zai ƙaryata wannan fassarar da yi. Akwai wani bidiyon yana gaba, in mun zo ina ga ko bidiyo na huɗu ne, eh, na huɗu ne. In mun zo kansa zai ƙaryata wannan fassarar da yi, da ke maƙaryaci ne ita kai. Allah ya wadaran, Allah wadaran harkar ƙarya. Ƙarya ba ta yi ba, Allah ya tsare mu da ƙarya.
Wai shi ya ƙaryata kansa ko mai littafin ya ƙaryata shi?
Ka tan wilayatu nan fa magana ake ta wilaya fa, wilaya walittar Ibnu Taymiyya ta bayyana, an gane, kowa ya gane waliyi ne shi. Wai sai ta fassara wai da jagorancin, wai jagorancin Ibnu Taymiyya ya bayyana, wai jagoranci.
Gaskiya ne. Kai, kai, wannan bawan Allah.
Kai, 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 ni ban taba haɗuwa da mara tsoron Allah a da'awa kamar wannan mutum, ban taba gani ba a da'awa dai wanda zai zo yana lallauya magana, ni ban taba gani ba.
Gaskiya dai akwai sarrai.
Saboda kada a bi shi a ce abin da yake gidan sufaye akwai a gidansu, wannan ne.
Gaskiya akwai sarrai.
Da haka shi Ibnu Taymiyya za a yi ta zahiratan wilayatu, wilayar Ibnu Taymiyya kowa ya gane waliyin Allah ne, sai ya kauce wannan, sai ya ce shugabanci. Ba nan ya tsaya ba, an ce maqbulatan shafa'atu,
Eh.
wato cetonsa abin karɓa ne. Aka ce mujabatan da'awatuhu. Ka ji fa, wai mujabatan da'awatu, wai ana jin maganarsa. Wai shi ne fasarar mujabatan da'awatu, wai ana jin maganarsa.
Kai, kai.
An ce waliyi ne.
Ban gane ana jin maganar.
Haka ya fassara, kamar mutane in yi magana ana saurara, da nan ba maganar Allah yana amsa addu'ar Ibnu Taymiyya ba ne. Ba shi ba ne.
To mu dai abin da muka sani kenan, aka ce mujabatan da'awatu, kaga ai wanda mujabud da'awati kenan, wanda in ya roki Allah, Allah yana amsawa.
Wai a'a, mutane. To ka gani, to ka a ce mujabud da'awa, mu ce ai dama shi mun ce ai su Shehu Ibrahim ma'anar in qultu kun yakun bila taswifi, mun ce ma'anarta an fassara ta da cewa mujabud da'awati ne, abin da take nufi kenan. To yanzu ga Ibnu Taymiyya shi ma an ce mujabud da'awati ne. To wannan yake gudu sai ya ce a in Ibnu Taymiyya yayi magana ana saurara, ma'ana wai mutane suna jin maganarsa ba Allah ba. Haka ai gashi nan na kunna an ji.
Kuma wai kuma ni abin da nake tambaya, wai kuma waɗanda suke sauraron sa
Eh.
To wa'inda suke sauraron sa babu ɗaliban ilimi a ciki ne?
Gaskiya gaskiya babu.
Duk ɗibgaggu ne misali.
Gaskiya babu, gauga'u ne gaskiya.
To misali idan babu su wa'inda suke misali kamar sa'anninsa a ilimi ko wa'inda suke sama da shi ba sa saurara ne su ji su yi masa magana akan ya gyara, ko su ma san rai ya sa ba za su yi masa gyara ba, suna ganin cewa kawai a tafi da ilimin a harkar
Na'am. To a babi
haka da san rai.
na adalci, jiya na samu labari wanda yake mausuki jiya, kamar na san aka yi min wannan tambayar.
Na
Na samu labari daga majiya mai ƙarfi cewar an samu wasu ƴan uwansa sun masa magana.
mai inganci.
Suka ce masa a karatuttuka da yake yi na sati ya rage ƙwaya ɗaya, ya rage ƙwaya ɗaya.
Eh.
Idan ya rage ƙwaya ɗaya,
Amma fa ban ji ba fa, ni dai ban ji ba, network ɗina ya ɗauke, ban ji ba.
okay, ya salam, ya salam.
Ka samu daga majiya ne?
Yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
Yau wato kamar yadda kai tambaya ka ce wai su na sama da shi ba sa bibiyan karatun, ba sa ganin me yake faruwa. To shine na ce jiya na sami wani labari daga masdari mausuki cewar, wato daga source mai inganci, cewar
Eh. Eh.
an samu wasu sun masa magana cewar ya rage rana, ya rage karatu na rana ɗaya a karatuttuka da yake yi na sati. Ya haƙura da wata rana ɗaya ya dinga zama yana bitan karatuttukan nan saboda waɗannan matsalolin da ake samu.
Eh.
Kaga babi na adalci ne, tunda ka tambaya dole mu faɗa. Kaga ma'ana dai su sun sauke nauyinsu kenan. Sun gaya masa cewar kurakuran suna yin yawa, ya rage, ya samu rana ɗaya a karatuttukan da yake ya haƙura da shi. Wannan ranar ya ware ta kawai ya tsaya ya bi karatun nan ya feɗe shi yanda ya kamata, yadda za a daina samun waɗannan matsaltsalun. To wataƙila ya yi fitubal da shawararsu bai ɗauka ba. Shi yasa kaga irin matsaltsalin suna ci gaba. Amma dai kaga a babi na adalci dole mu faɗa, tunda mun samu labarin cewar lallai sun masa magana akan cewar a mistakes ɗin sun yi yawa. A yanzu misali kamar irin fassara ko da gyararrakin larabci da muke an yi uzuri a kansu, to irin yadda yake fassara ayoyin Qur'ani ba daidai ba, ya fassara hadisai ba daidai ba, muke sa bidiyon mu yanko ko ba yadda za a yi, kaga dole su dinga magana, dole abin ya dinga damun su.
Gaskiya ne.
To kuma da ke gaskiya ga yadda ta nuna alamarsa a halayyarsa, ga yadda ta nuna kamar wato yadda tunda mu mun tajriba yau shekara guda muna jarraba abubuwa, kamar yana da mukabara.
Gaskiya ne.
Yana da mukabara haka, ga gaskiya ƙememe ya markaɗe ta ya juye ta kawai, shi abin da yake ra'ayi, yana da ra'ayin riƙau, abin da yake gani shi zai yi. To kaga ko muƙabala da muke ta gayyatarsa, muke ta nema, muke ta cewa ya fito ya fito, kaga ai ya ƙi karɓar muƙabalan nan, ya ƙi saboda mukabara. To wannan
Gaskiya gaskiya akramakallah.
Na'am.
Gaskiya abin da ka faɗa ɗin na fahimci cewa akwai kaman ɗan mukabarar da ka faɗa, akwai girman kai a ciki wallahi.
Akwai gaskiya, akwai alamun haka, akwai alamun haka. Na samu bayanai sosai daga wasu wanda wasu sun san shi, suna da kusanci da shi da waye, sun yi mun maganganu makamantan irin hakan gaskiya. Ko ƙadiyyar nan ta faliyu, wannan kalmar ta faliyu ɗin nan da ya fassara, a babi na adalci da yawan 'yan izala gaskiya sun yi masa ta kan cewar abin da ya ba daidai ba ne ba, kaza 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 da shauransu. To amma dai duk da haka ya sa kafa ya shure, yana ganin kamar su ɗin ma kamar ba su isa ba.
Baya ji.
To wani abu da ya fi zama damuwa a wannan karatun shine wai an ce multamasatan barakatu, multamasatan barakatu.
Baya ji.
Wannan kalmar iltimasi, ana neman albarkar Ibnu Taymiyya.
Yawwa.
Amma wai sai ta yi wai albarkarsa ta bayyana. Albarkarsa ta bayyana.
To Dan Allah jama'a.
Su ga abin da suke faɗa, shi kuma ga yadda yake fassara su.
Dan Allah masu kallo, dan Allah masu sauraro, dan Allah ku tsaya ku kalla ku yi adalci. Ni a matsayina na host bai kamata ina irin wannan ba, amma dole ne ni gaskiya sai na faɗa. Yanzu dan Allah a duba a gani. Yanzu mun ce akwai ahaliya, mun ce yanzu akwai iya fassara. Ni na gaya muku, ni a karatukan nan da aka yi, abin da na fahimta kawai duk abubuwan da ake so a ga ɗalibi haƙiƙa ya ɗan sassan su, to ni kawai ina laluba sai na ga cewa abin nan na malamin nan kaman zubewa yake. Yanzu a farko ɗazu kalmar silahu, silahu tun ina firamare na san silahu, an mana abu ɗaliya aka yi mana har inda inda yayi, wadda inda indan nan ya kamata a ce ƙwaƙwalwarsa ce ta masa abin nan, ya dawo kuma ya tsaya dan ya ga me haƙi, amma duk da haka sai da ya kwafsa ya buga ya faɗa ba daidai. Kaga ai da gani ka san cewa sai a hankali. So wannan ɗan abin nan ɗin da yayi, yabbar abin nan ɗan tsayawar da ya ce si ya abin nan a lokacin, ai wani critical condition ne ƙwaƙwalwarsa ta shiga na cewa yana son ya cafki yadda asalin yadda kalmar take ya faɗa. Da a ce kawai fu ya zo ma ya faɗa ma da za mu iya cewa za mu yi masa, amma sai da ka tsaya a guri sannan ƙwaƙwalwarka ta kawo maka zaɓi, ka zaɓi kuma ka zaɓa kuma kai gaba. To ai ba ni na ga ba abin nan ai ba uzuri a nan gurin. Sannan yanzu kalma wannan kalma ta iltimas, amma dai ni wannan ina ganin ba wai rashin sani ba ne ba, san zuciya ne ya sa ya ɓoye. Haba, ya kamata a ce dai ya san wannan kalmar ai kalma ce sananniya. Gaskiya san zuciya ne. Amma dai ku bi mu dai mu ci gaba da ji dai. Akramakallah.
Gaskiya ne sai dai gaskiya ne. To wallahi dai kaji yadda abubuwan suke, yadda yake ta abu. Amma kuma again Allah ya sa muna da bidiyo da zai karyata wancan fassarar da ita cewa mujabatan da a wata cewar wai Ibnu Taymiyya ana jin maganarsa, ana jin maganarsa, ya kauce wa fassarar.
Allah.
So dawo da kan mu zo mu challenging ɗinsa. So wai me illa ne?
To kuma
Me abin tsoron wai kan mu zo, tun kan mu zo sai ya maza ya malkwaɗe malkwaɗe wai yadda zai to mu za ka yi wa rufa rufa lawan mu za ka yi wa rufa rufa.
wato
Kana da wani shiga da fitar da za ka yi mana wani rufa rufa, ba mu fito mun feɗe ka ba. Kana da wata rufa rufa da za ka yi, ba wani abu da za ka rufe mana mu. Ya zo wai tun kan mu zo wai ƙoƙari ya rurrufa ya kakkara a sassaka ya in mun zo mu wuce mu ma.
Ai babu wahalalle, ba mai shan wahala, ba mai shan wahala irin wanda yake yi wa harkar ilimi nuna wa harkar ilimi san zuciya da ɓangaranci.
Eh, ai da gaske,
Dole sai ka ga basirarsa ta toshe, dole sai basirarsa ta toshe.
ai da gaske, wallahi haka, wallahi haka ne,
Ba a yi wa harkar ilimi ɓangaranci da ƙungiyanci, yanzun nan mutum zai sha ƙasa. Allah ya kai mu a sa sai an sa zan faɗi wata magana.
wallahi
Insha Allah ba zan manta da maganar nan ba, sai an sa zan faɗi wata magana.
gaskiya. Yawwa, to yanzu sai a sa na uku.
Bismillah.
Tatar ya ce ya fulan, ya kaiwa ne addinu auqifni mawqifal mauti. To kalmar addinu ɗin nan, ya fulan addinu, wasu malamai sun ce kuskure ce, babu ita domin ba ta da ma'ana a wajen fassara. Da haka yadda zancen yake, ya fulan, ya kaiwa ne, auqifni mawqifal mauti, kai ni fagen daga inda ake ɗauki ba daɗi, inda ake ganin maza suna zuba, inda ake sa ran duk wanda ya tsaya a wajen nan zai samu shahada, sai dai in Allah bai nufa ba.
To alhamdulillah. To abin da yasa ka ji na ce maka yana ruɗewa kenan. Yanzu kalmar nan ta addinu da ya ce wasu malamai sun ga ba ta da ma'ana, ba ta da fassara.
Na fassara.
A hashiya ya je ya gano.
Eh.
A hashiya ya gano.
Na'am.
A hashiyar kuma aka ce amma walaisa kazalika, amma kuma shi sai ya ɗora mutane a kai cewar addinin nan ba ta da ma'ana gaba ɗaya a gurin, sai aka shafe ta. To amma shi mai ta haƙiƙi wanda yake ta haƙiƙin littafin sai ta yi amma ba haka ba ne, tana da ma'ana, tana da aikin da take a gurin.
Kaga shi mai tahqiqi ya nemo mata kenan.
Da haka shi kuma yawwa, shi mai ta haƙiƙi dan haka sai ya kawo ta kuma ya saka ya ta a yadda yake ganin in an batta a yadda take lalle za ta yi ma'ana.
Za ta ba da abin zai ma'ana, za ta fita, ba za ta karya ma'ana ba.
Eh, yawwa sosai.
Na'am.
Sai ce shi ya ce ba za ta yi ma'ana ba, shi honorable. Saboda haka da haka wasu suka goge ta, da haka ba ta da wata ma'ana, kawai ya fula auqifni mawqifal mauti ne a cire wannan din.
Na'am.
Alhalin littafin da yake karantawa ya sa ta a wani tsarin da da ya lura shi Triumph din zai gane cewar lallai za a iya sa ta kuma tana da ma'ana. Kuma sannan hashiyar da ya je karanto, bari mu karanta ta a ji. Kaga an sa ramzi na ba'un da ƙafun, sai aka ce fulan biduniya.
Na'am.
Kaga ba da ƙaɗin nan ramzi ne na wani littafi. Ka san in za ka yi tahqiqi sai ya zama na ka samu nuskoki kaman guda 5 ko 10, kowace za ka yi mata alama.
Eh.
Misali, sai na samu wata nuska wadda kai ma sai ni Malam Ibrahim kai ne kai ta nuskan nan, kai ka rubuta ta na sakinta.
Na'am. Na'am. Muna fahimta.
Ibrahim, idan inda kuka gana alifun alhamza da ba, to ina nufin nuskar Malam Ibrahim, ba sai na zo ina ta cewa wa fi nuskati Ibrahim kaza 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 ba, ba sai na zo ina ta kawai wa fi nuskati a ba, kaga taka kenan.
Eh. Mun gane, mun gane, mun gane, mun gane.
Yawwa, an aka ce akwai Ahmad, sai na ce wa
In aka ga aha Ahmad ake nufi. Mun fahimta. Ramzi kenan yake nufi. A to ƴan uwa, daga alamu sun nuna cewa network ɗin akramakallah malam ya ɗan tsaya. Sai a ɗan yi mana afuwa kafin network ya zo. To kun ji dai yadda ake ta bugawa da Malam Lawan, yadda yake abun nan kuma ake warware abubuwansa a nan.
Yawwa.
Eh, wanda yake da abin faɗa ya.
To ina misalai, ashe ma da na Redmi ne, ashe da Airtel nake amfani tun ɗazu, shi yasa nake ta samun matsala, ashe ba MTN ba ne wallahi.
Na'am.
Sai yanzu da aka kira ni da shi sai ya tsaya, sai na ga ashe ma a Airtel ne, shi yasa abin ya ƙi. Ni kuma nan na sa do not disturb a MTN, ina ganin cewa da shi nake yi, ashe ba shi ba ne ba.
Wayyo.
Shi yasa nake ta samu, kaga yanzu nake jin ka garau, amma ɗazu sai in dinga jin sama sama haka magana. To ina ba da misali akan nusa a tahqiqi in za a yi. To yanzu shi nan malam mai tahqiqi da ya ce a nuskar ba ƙa wanda ya mata ramzi da ba'un ƙafun, sai ce fulan biduniya.
Na'am.
In ka duba ta zaka ga ita fulan kawai, ba a ce ya fulan ba. Kawai Ibnu Taymiyya ya ce fulana fulan, kawai fulan baya a wannan nuskar. Sai ce waɗa a nuska da na yi mata ramzi da ɗa musanu, ɗa'un kenan.
Na'am.
Sai ce huzifa dinu, an shafe kalmar addini. To nan inda idan honorable ya kawo kenan. Bari ka ji abin da ya ce. Huzifa dinu, an shafe kalmar addini, sai ce lizannihi, inda lawan bai gani ba kenan. Lizannihi annaha la ma'ana laha.
Eh.
Shi mai nuskar ɗa
Eh.
yana zaton wai wannan addin din ba ta da ma'ana. Sai malam mai Da Lawan Triumph yake karantawa sai ta yi wa laisa kazalika.
Na'am.
Da haka Triumph kayi ƙarya da kace addini ba ta da ma'ana, malamin da kake karanta littafin sa ya ce ƙarya kake, ya ce wa laisa kazalika.
To fa.
Wanda yake zaton addini ɗin nan ba ta da ma'ana ya cire ta, ya ce to yayi kuskure, ba haka ba ne da ma'anarta.
To ba haka ba ne.
To shikenan, meye ma'anar tata da ta rikita Lawan? Shi Lawan ko da ya ga nan bai san yadda zai fassara addini din ba ne, wallahi bai san yadda zai fassara addini din ba. Ya fulan addinu auqifni mawqifal.
Okay. Akwai wata fuska.
Yawwa, ya rasa wata fuska da zai fassara.
Yawwa, to yawwa, haka to abin da muke so mu ji kenan. Abin da muke so mu ji kenan.
Yawwa,
Ya fulan.
ya rasa
Yawwa, ita addini ɗin a bata mafita mu ji ba.
addinu. Yawwa, to shine mafitar da za mu bayar. Wato yadda abin yake, yadda shi a larabci idan ka zo ka ce ya fulan,
Eh.
na farko kenan ko, in ka ce addinu zai iya zama ka ce addinu auqafani mawqifal mauti.
Mhm.
Addinu auqafani mawqifal mauti.
Mhm.
Ya wani nan fa addini ne ya tsayar da ni matsayin mutuwa.
Kaga na
Ma'ana Ibnu Taymiyya yana cewa wannan jihadin dan zatin Allah nake yi, ba dan kare sarakuna ba, ba dan kare
kaga kaga tashata ta kamo nan ɗazu kuwa.
kaji ba. To amma shi wannan fassarar sai yaƙi, wato larabci ne zai iya cewa haka, amma kuma idan aka bibiya za a ga shi Ibnu Taymiyan ba hakan yake nufi ba.
Eh. Na'am.
Dan haka to yaya za a yi da kalmar addini? To yadda za ka yi da kalmar addini ku zauna lafiya shine raɓa wa fulan ita, mai da ita mudafa ila fulan.
To. Na'am. Mhm.
Sai ka ce ya fulana dini,
Ya kenan?
ya fulana dini auqifni mawqifal mauti.
Mhm.
Ma'ana ya fulan, ka shafe wato mudafun ilaihi, sai ka kawo mudaf.
Shikenan. Mhm.
Dan haka sai ka ce ya fulan, misali ya fulan sahibar dini, ya wane ma'abocin addini.
Mhm. Na fahimta kuma.
Yawwa, ya fulan, yawwa, ya wane ma'abocin addini.
Wannan ya shiga kai kuwa, ya shiga, ya shiga.
In ka ce ya fulana dini, yan sai ka ce rajulud dini. Saboda haka kana nufin mutum mai addini zai ɗauka a larabci.
Mai addini.
Ka ce fulana dini, ya fulana dini, ya wane ma'abocin addini. Abinda Ibnu Taymiyya nan yake nufi, ya wane mai addini, mai riko da addini, ma'abocin addini. Sannan akwai wani fuskar ma, kamar akwai wani babi a nahu da ake cewa tahzir ko igra, al-igra da tahzir da makamantansu, wannan da ake karanta su a mansubat ko.
Gaskiya ne. Mm. Na gane.
To zaka ce ya fulan, ya wani, addina addina, mu kiyaye addini, mu kiyaye addini, ko kamar wa'azi kenan da gargaɗi. Mu kiyaye addini, mu kiyaye addini.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan haka kai ni matsayin ya fulan, ya wani, addina, kula da addini.
Gaskiya ne. Na
Dan haka kiyaye addini, kai ni gurin kiyaye addini, kai ni gurin da mahalaka ce, wajen da za a kashe ni, kai ni nan gurin ka aje ni in wa addini. Duka wannan zai yiwu a larabci. So shi honorable da ya rasa, yauwa, da ya rasa mafitar da zai ba gurin, kawai da ya ga can a hashiya an ce, dama yana jan gurin ya kasa fasarawa, sai ya matsayi leƙa hashiya.
Wannan gaskiya ne.
Abin da ya fara zuwa idansa kuzifar dinu kawai, iyanan ya gani kawai, sai ce to an cafe addini nan saboda ba ta da wata ma'ana. A'a, ba ka dai da wata ma'ana, kai dai wannan rabu kai ne ba ka da ma'ana, amma kalmar tana da ma'ana. So saboda haka sai mu sa na huɗu.
Na'am.
Na huɗu shine yake ƙaryata shi waccan fassarar da ya cewa mujabud da a wata ana nufin Ana nufin wanda ake jin maganarsa, to a sa a ji kuma.
Bismillah.
Wa amma ana, ya ce ni kuwa da nake kallon sa, fa khuyila ilayya, sai aka ɗarsa min a zuciyata, a wata nusukar fa khuyyila li, sai aka ɗarsa min a zuciyata annahu da'a alaihim, Ibn Taymiyya yayi wa abokan gaba ne mummunan addu'a, wa anna du'a'ahu, kuma nan take sai na ga addu'ar ta ustujiba minhu, an karɓa masa fi tilka sa'a nan take, domin take kawai sai na ga yaƙin ya canja, makiya sun koma suna guduwa, musulmi sun koma suna samun galaba da nasara akan arnan Tatar.
Ya ga na ai no comment.
Mun saurara.
Yau ga nan no comment ai. Dama an riga an ji wancan kuma gashi an ji wannan.
Wato a cikin shi al'uqudud durriyan ne kuma aka yi wancan fassarar, aka yi wancan murɗiyar kuma a cikin.
Ƙwarai.
To abin da nake so na faɗa
Na'am.
shine, wai anya cikin ƙwaƙwalwarsa babu wani ɗan matsala haka, baya manta abu in ya faɗi abu a baya, baya kawai ya wuce ba ne ba, baya tunawa a lokaci kaza na ce kaza, dan kada a samu warware juna a cikin maganarsa.
Gaskiya sai na lura yana da mantuwa, yana da
So da yawa irin waɗannan abubuwan suna fa faruwa fa. Zai yi abu a zo a tunasar da shi kuma sai ya nuna cewa shi ba haka ba ne, ko ya ta musu ya nuna cewa shi bai ba ko kaza ko kaza. Haka sun yi da Baihaqi, Baihaqi ya masa gyara ya zo ce a ai shi yadda Baihaƙin ya faɗa ai shi ma haka ya faɗa.
wallahi.
Kuma aka zo aka koma aka ɗauko bidiyon nan na bawan Allah nan, sai aka ji kuma kuskuren nan shi ka yi shi, ga wanda ya maka gyara. Sun yi wannan. Ka zo kai da ɗan shi'an nan ka ce imaman nan an sa Kamna Khumaini kai a ciki.
Ƙwarai.
Bawan Allah nan ya zo ya maka magana ka ce kai kaza baka ce haka. To ni abin da nake tunani bayan zafin ta'assubanci da irin wa'innan abubuwa, anya kuwa cikin tunaninsa, saboda abin yayi yawa ne, ya kamata a ce kai gaskiya dai
Ƙwarai. Yayi yawa. Yayi yawa. Wannan abin da kake confuse a kai na daɗe ni ma ina yin confuse a kai game da shi ni ma.
ya kamata ya dinga kula da abin da yake faɗa, saboda kada kuma a zo nan gaba a faɗa abu.
Na daɗe ina wannan akan irin wannan abin da kai confuse, lallai baya riƙe abu gaskiya, yana da mantuwa.
Na'am.
A karatu ɗaya ne abin da zai baka mamaki, mutum ɗaya ne yake wannan maganar. Shi wanda ya ce, wanda Ibnu Taymiyya ya kira soja ne, su ne masu
Eh.
sansanin da za a tsaya a yaƙin, shi ne masu sawa. Shi ya kai Ibnu Taymiyya, da ya kai Ibnu Taymiyya gurin da Ibnu Taymiyyan ya nema, inda mayaƙan suke, inda gaggan ƙarfin yake, ya kai Ibnu Taymiyya ya ce to ga matsayar mutuwa inda kake nema, ya tsaye da shi a gurin. Sai Ibnu Taymiyya ya rufe, sai Ibnu Taymiyya ya kakkafe idansa sama haka, ya kalli sama. Ka gane?
Eh, yana addu'a.
Shi sojan sai ya ce to sai aka sa mun a zuciyata cewa Ibnu Taymiyya daga kansa saman nan da ya baka addu'a yake wa kafiran nan.
Eh.
Yace kuma addu'arsa take Allah ya amsa ta, a take da ya addu'ar nan Allah ya amsa ta. To yanzu wannan mutum ɗaya ne yake wancan.
Mhm.
A can an ce Ibnu Taymiyya a yaƙin nan mujabata zahiratan wilayatu, maqbulatan shafa'atuhu, mujabatan da'awatuhu, multamasatan barakatuhu. To sai aka ce mujabatan da'awatuhu, sai aka zo aka kawo wannan kissar a yaƙin ne wannan addu'ar take aka amsa in ji su. To wai kuma can ka ce an ce mujabatan da'awatuhu, sai ka ce a'a wai ana jin magana Ibnu Taymiyya. To waye yake jin maganarsa? Allah ne yake jin maganarsa ko a'a? Ya me alakar wannan da wannan? Yanzu ba a ƙaryata shi a karatun ba. Yanzu wannan saboda Allah wai haɗa banda lalacewa na ƙarshen zamani da lalacewar hukumomi a Najeriya, wannan ya isa ma ya zo ya busa lasifika ya ce wai zai yi malinta, ba dan lalacewar al'amura ba. To na gaya ma a ruɗe yake, bari ka ji wannan wannan bidiyon na biyar.
Gaskiya dai abin dai yana bani mamaki wallahi.
Wannan bidiyon na biyar da za mu sa shi ma zaka ga ruɗewar da yi.
Na'am.
Ruɗewa ya ruɗe, ba ma ya iya, wato baya samun tarkizi, shine concentration ko, wato baya yin tarkizi akan karatun ya gane ƙala ƙala waye ya ce ƙalan wancan waye, wannan ƙalan ta waye, wannan ƙalan ta waye, har gitsewa ma yake gaba ɗaya.
Eh.
Ya ƙara tabarba baya tamizi.
Baya tamyizi kenan.
To zaka ji a wannan na biyar ɗin na ƙarshe, ni da na ji shi ne ce to ba za mu ƙara yanka wani bidiyo ba, dai in saurara kawai in bar shi haka.
Wato ka gaji.
Na gaji wallahi. Ha, abin yayi yawa.
Bara mu sa na biyar ɗin, bismillah.
Shafi na 230.
Ƙala ya ce, thumma lam yazali shaykhu, sannan Ibn Taymiyya bai gushe ba. To a nan wannan ƙala ɗin mai magana ta ƙala a nan ba shine wancan Amirul Hajibi ba. Mai magana a nan shine almajirin Ibn Taymiyya, a shi ɗin ne dai allazi ba da alkalamahu, wanda yayi magana sa. Da haka da aka ce haza kalamul Amirul Hajibi ba ana nufin zancen ya ƙare ba. A'a, shi ya ci gaba da cewa thumma lam yazali shaykhu ba'da zalika, sannan Ibn Taymiyya
Ka ji kwana-kwanan da ya a gurin ko?
Mun ji mana, ya ce ba shi ba ne,
To yanzu sai ana karatu.
kuma ya dawo ya ce shi ne.
Yanzu ana karatu. Shafi na 230 ne aka yi wannan ƙadiyyar a cikin Al'uqud Durriya wanda muke dubawa, wanda yake dubawa. Yanzu ana karatu ana hakaito shi maganar sojan da Ibnu Taymiyya ya sojan da Ibnu Taymiyya ya masa magana ya ce masa auqifni mawqifal mauti.
Na'am. Eh. Eh, mayaƙin ba.
So shi wannan sojan ya ce sai na ɗauki Ibnu Taymiyya na je na kai shi inda guggan kafiran suke, inda yan ta'addan suke masu ƙarfin mahalakar, na je na aje shi a nan.
Eh, bismillah. Mhm.
Sai ya ce da na aje Ibnu Taymiyya a gurin sai na ga ya ɗaga kansa sama ya kafe idanuwansa. Ya ce sai aka riya mun a zuciya cewar addu'a yake yi.
Na'am.
Saboda haka addu'a yake yi kuma addu'arsa an amsa ta a wannan guri a nan take. Ya ce daga nan kuma sai yaƙi ya shiga tsakanina da shi. Ma'ana yaƙi ya kaure, ba ya yi nasa gurin, ni na yi nawa gurin, ana kwamsa yaƙi. Ya ce ba mu sake haɗuwa da Ibnu Taymiyya ba har sai da aka gama yaƙi aka samu nasara.
Mm.
Tatar suka ɓuya wajen wani dutse ƙarami suna kare kansu daga takubban musulmi a wannan lokacin.
Mhm.
An yi haka a ƙarshen rana. Ya ce ana wannan lokacin sai ga Ibnu Taymiyya yana ƙara da shi da ɗan uwansa da mafi ɗaukakan muryoyinsu, suna daɗa zaburar da mutane cewa a ci gaba da yaƙi kar ai sanya, a ci gaba da yaƙi kar ai sanya.
Mhm.
Suna kuma tsoratar da mutane cewa kar a gudu. Ya ce sai na ce da Ibnu Taymiyya, ya sayyidi, kaji ba nan ma aka fassara ya sayyidi ba wata matsala. Ya ce ya shugabana, kaji Ibnu Taymiyya kenan.
Mhm.
Ya ce shi wannan sojan ya ce da Ibnu Taymiyya, lakal bisharatu bin nasri, ai ina maka bishara an samu nasara, ni da ido na na ga sun gudu, Allah ya buɗe mana ya ba mu nasara, ga tatar can an tsare su a wancan dutsen, kuma gobe insha Allah za mu gama da su. A nan ma da ya zo fassarawa kin ɗauka ne, wa fi gadin insha Allah yi uka zuna an akirim, wai sai yake ganin kalmar akazu nan ɗauka ne, za mu ɗauke su gaba ɗayansu, za mu ɗauke su gaba ɗayansu, za mu riko da su gaba ɗayansu.
Eh.
Shi a tunaninsa yi uka zuna nan halakarwa ne. Wa kazalika akhazu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid.
Da aka wahiyar da
So nan ana uka zuna za mu gama da su gaba ɗaya ne, yake cewa ragowar da suka rage gobe za mu gama da su, shine yi uka zuna. A koma a ji yadda ya fassara yi uka zuna, fassarar yare mata bai mata fassarar mai sau ita kaɗai ya sani. To yadda ya fassara ku koma wannan shafi na 229 daga ƙasa, yadda nake gaya muku wasu gyare-gyaren kyalewa nake kamar yadda na faɗa.
ina ruwan gafarta malam.
Shikenan ya ce da Ibnu Taymiyya gobe in Allah yadda za mu gama da su. To sai Ibnu Taymiyya ya ce, afwan na mai da sai Ibnu Taymiyya da na gaya masa haka ya ce fahamidallaha ta'ala wa asna alaihi bima huwa ahluhu wa da ali fi zalikal mawdini du'aan wajadtu barakatahu fi zalikal waqti wa ba'dahu. Yace Ibnu Taymiyya gode wa Allah, ya yaba Allah da abin da Allah mazone a yabe shi da shi. Ibnu Taymiyya sai ya yi mun addu'a a wannan gurin wanda take na samu albarkata.
Mm.
Take Allah ya amsa da ya min addu'ar abin da ya roƙan min take na gani. Yace tun daga lokacin da ke ganin albarka addu'ar Ibn Taymiyyah, ya ce har yau bayan Ibn Taymiyyah babu shi, ina ganin albarkar wannan addu'ar.
Allah.
To kaji a nan sai shi mai waccan magana wanda ya ɗauko kissar sai ce haza kalamul amiril haji. Wannan ƙarshen zancen wannan soja kenan da Ibn Taymiyyah ya yi masa magana, ya ce masa kai shi matsayar mutuwa.
Eh,
Kuma Ibnu Abdulhadi shine sojan ya yi masa wannan kissar. Ibnu Abdulhadi. Dan Ibnu Abdulhadi ya faɗa ya ce na haɗu da wani soja, matsayinsa ga matsayinsa ga matsayinsa, kuma na aminta da zancensa, ya halarci wannan yaƙi, ya gaya min ya ce kaza kaza kaza.
na gane.
Shine Ibnu Abdulhadi ya koro zancen da ya zo nan sai ya ce nan shine ƙarshen maganar wancan al'amirul hajib ɗin. Sai aka ce ƙala. Tirayim sai ya ce to wannan ƙalan ba ta wancan al'amirul hajib ɗin ba ce. To amma da ke dubaru, da ke yana da dubaru, da sai garin rudu sai ya tafi hashiya, sai aka ruɗa shi.
Eh,
Da ya je hashiya mai lamba 3, sai ya ga an ce wal qa'idu huwa sahibu sheki Taqiyuddin allazi bada'a kalamahu, safa ta 228.
ayya. Na'am.
In ji mai taƙiƙi sai ya ce wannan ƙala ɗin ta almajirin Ibnu Taymiyya ce wanda ya faro zancensa tun farko.
Mm.
Waye almajirin Ibnu Taymiyya da faro zancensa? Shine shi Ibnu Abdulhadi. Ƙalansa ce wannan, shi ya faro zancen tun farko.
Mm.
To amma shi sai ce wai an ce allazi ba da kalamahu, sai ya ce a ƙalan ta sojan ce, wannan sojan da Amirul Hajib din tasa ce. Kaji banda wawu banda jahilci, an ce haza kalamu Amirul Hajib. Wannan shi ƙarshen magana. Kuma ƙala kuma ka kuma cewa ya ce shi Amirul Hajib din ba dan
Tunda an ce ga iyaka ƙarshen zancen kai.
to rikicewa yake karatun haka ake yin sa, na gaya maka. Ga tafiya shi inda ya tafi hashiyar nan galibi sai an samu matsala. In ya je hashiya so ɗaya, biyu, uku, don Allah yadda a na uku sai an samu matsala. To shine ban sani ba ko tunda
Shi yasa na ce ni da zai ji shawara ta guda ɗaya.
eh
Da a ce shawarar nan za ta je masa guda ɗaya shine kafin ranar ta zo, ko kuma ma a wunin ranar, tunda sai da daddare ake yin abun nan, a wunin ranar ya ware wani lokaci ya zauna ya yi nazari, ya sakace iyaka abin da yake ganin zai karantar a ranar. Ya yi nazari ya sakace shi ciki da bai. Shikenan ai ba wai sai ka karanta littafin gaba ɗaya ba, ka sakace iyaka na ranar ciki da bai, ka karance ko ina ka fahimce shi zanzan.
Wallahi.
Saboda duniya ce.
Wallahi.
Duniya ce. Idan ka zo ka saki karatun nan, da akwai irin su Sheikh Abbas Sadauki, wai da ba barin ka za su yi ba, za su zo za su yi abun nan. Kai ka san kuma karatun nan ga amokifin da yake, ba wai karatu ne wanda ka ɗauko kawai alwala ko abun nan da zaka ce sai hankalin wani ma ya kai ma zai gane kai mistake ba. A karatu ne wanda dama ka san dole a saka maka ido, kuma dole ana jin kuskuren ka za a kyaule ka da shi.
Da gaske.
To amma a ce ka dinga masa wannan riko na sakainan abun nan, gaskiya gaskiya bai dace ba, gaskiya bai dace ba, gaskiya bai dace ba.
Da gaske.
Saboda ni yawanci wa'inda dai suke tsayawa su abun nan, in banda wannan irin wannan ya yake wannan Musa Asadu na
Na
Kaduna, shi ma kaga ya haka ya dinga yi lokacin da yake wancan karatun da Sheikh Munir ya dinga kaularsa, shi ma haka ya dinga rudu, ya dinga irin wayannan abubuwan na abu.
Kaduna. Eh. Sosai.
To ko kuma karama auliya ce take
Da ita ma.
dama musu lamarin. To ai shi ne kasan Allah akwai kishin bayinsa, akwai kishin bayinsa, amma in ba haka ba, banda ɓatan basira, ka tsaya ka gyara abun mana.
Da ita. Wallahi. Wallahi. Ni fa abin da nake gani, abin da nake gani sai yi wallahi yanzu fa yana iya ta karkarewarsa. Ni a tunanina Allah wannan su bahasin su mai yana zama yana yin iyayensa.
Gaskiya ne.
Kawai rauni ne kawai.
Kawai dai ina.
To ai karatu ba a ƙaryarsa, in babu babu alaji. Ai ba a ƙaryarsa. In ba a kai ba kana naɗa kanka inda baka je ba a karatu, waɗanda suke ɗaliban ilimi za su gano cewar wallahi maƙaryaci ne kai, ɗan rubabe ne kawai.
Gaskiya ba, gaskiya ba ai.
Ka fito dai neman na tuwo.
Haka ne.
Da wannan to illar shine neman na tuwo da sharri da zagin bayin Allah. Wannan bala'i ne da masifa. Wannan bala'i ne da masifa.
Kai, Allah kai mana magani.
Allahumma amin. To kaga, to dai wannan shine. Saboda haka za mu shiga shi ma Jawahirul Ma'ani. Ina ga muna da
Za mu shiga jawahir.
bidiyo ne guda.
To jama'a, kun ga dai yadda a cikin gida ma aka yi damaga da wannan bawan Allah. Cikin gidansu ma an yi damaga, bai san cikin gida ba, ina ga kuma inda ba gidanka ba. To, za dai mu tsaya mu saurara mu ji ya za ta kaya. Amma dai gaskiya dai abu ba na jin daɗinsa, ba na son in ga mutumin da yake abun nan ɗin ilimi kuma ana irin wannan, ba na so. Amma dai ba komai.
Wallahi.
Bara mu abun nan. A saka?
Na. Yawa, a saka.
To bismillah.
Min al-ismil kabiri, na wannan babban suna. Waya ishu kullu wahidin minhum, kuma kowanne daga cikin mutane 100,000 nan da kullun zai wannan zikirin sau 100,000. To sannan kuma ya rayu mi'ata alfi sanatin, shekara 100,000. Lam yusawi sawabuhum, to duk ladan su ba zai kai ba hatta nisfa marratin, daidai da rabi, min sahibil maqami, na ma'abucin maqami. To waye sahibil maqami? A nan yana nufin Annabi sallallahu alaihi, ma'ana wai idan da duk mutanen duniya za su yi wannan zikirin, to ba zai kai ba rabin ibadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To asali wannan in hakan yake nufi cewa sahibul maqami Annabi ake nufi, dogaro da sahibul maqamil mahmudi wal haudil mawrudi, zaka al maqami ana nufin maqamil mahmud. To asali ma a addinin musulunci kuskure ne kwatanta ibadar wani da Annabi. Ba ma a wannan maganar, babu irin wannan topic din a cikin addinin musulunci. Yana daga cikin irin topic din da sufaye su suka kirkiro su. Ba inda Annabi sallallahu alaihi ya taɓa cewa idan kun yi kaza ladan ku rabin nawa ne. A'a, asali ba ma a wannan muwazanar, babu ita. To da haka wannan kirkire-kirkire ne irin na sufanci.
Yawwa, to a nan wato yayi gini kan keken ɓera, yayi gini kan toka, za a ce. Ya fassara wani guri da fahimtarsa, alhalin kuma ba haka ba ne, kuma sannan ya girka raddinsa a kai. Shi yasa babu yanda za a yi ka zo ka ɗau littafi kawai ka dinga teach yourself, littafi irin wanda fanni ne mai zaman kansa, baka karanci fannin ba, ka zo kana teach yourself, ka zo ka ce wai za ka yi naƙadi a ciki kuma wai ka samu nasara, ba zai taɓa yiwuwa ba. Nan da ka fassara ma'ana wai sahibul maqam, kai da kanka kana tambaya waye sahibul maqam. To in ana nufin sahibul maqam Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba a taɓa rawaito cewar ana haɗa ladan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ladan wani ba, kaza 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 kaza. Ba a haɗawa ƙwarai, ba a haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a haɗa ladansa da ladan kowa alaihi salatu wassalam, ba a haɗawa. Eh, ba a haɗawa. Dan haka sahibul maqam ɗin da kake faɗa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi ba. Ka baro shi a baya, ka karanta waye sahibul maqam. Sahibul maqam a nan gurin wanda ya san ismul a'zam ake magana, shine sahibul maqam. Wanda ya san ismul azam, dan magana ake ta mutum biyu, wanda ya karanta ismul azam amma bai san ismul azam ba ne, to maganarsa ake a gurin. Sai aka ce da kuma wanda yake sahibul maqam, wato wanda shi kuma ya karanta ismul azam kuma ya san cewa ismul azam ne. So a gurin maganar waɗannan mutanen ake, su ake bambanta matsayinsu, ake bambanta ladansu. Ba wai ana cewa ladan Annabi sallallahu alaihi wasallam rab da ladan halitta da nasa kaza rabi ko kaza, ba wannan ake yi ba. Mutum biyu ne ake magana. Mutum na farko wanda ya san al-ismul a'azam ya kuma ke karanta shi, shine sahibul maqam. Na biyu kuma wanda ya karanta ismul azam amma bai san ismul azam ba ne.
Shine aka bambanta ladan su a gurin. Da haka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi ba. Da haka mai da wukar, ka mai da wukar. Wannan raddin da kai bai hau ba. Sahibul maqam din da ka fassara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ake nufi ba. Kuma ka koma ka karanto baya kaɗan, zaka gane cewa eh lallai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi ba. Ana magana tsakanin wanda ya san ismul azam da kuma wanda bai sani ba ne. Wanda ya sani shine sahibul maqam, shi ake magana aka ce ga yadda matsayin sa.
Na'am. Network ɗina ya ɗan bani problem.
Yawwa, sai a sa.
A sa na biyu?
Yawwa, sai a sa na biyu ba.
To, bismillah.
Kila a wani ƙaulin an ce al-qudubu, shi qudubi ibaratun, ana nufi an rajulin wahidin, wani mutum ne guda ɗai, huwa mawdi'u nazarillahi ta'ala min al'alami fi zamani, shine kaɗai inda Allah yake kallo a duniya a zamani. Ma'ana dan shi Allah yake komai, kuma ta shi Allah yake komai. Wa yusamma bil gausi, kai ma ana ce da shi gausu, da gausu da kudubi duk ɗaya ne. Yace aidan har ila yau bi itibari iltija'il malfuhi ilai, wai saboda masu damuwa da bakin ciki suna fakuwa da shi a madadin Allah. Kaga mu a musulunci idan mutum ya shiga cikin buƙata wa yake kira? Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Haka mu a wajen mu gaufu shine Allah da wannan ma'ana. Wakila wani kaulin aka ce innal qutuba, shi qutubi, khuliqa ala qalbi Muhammadin, wai zuciyarsa irin ta Annabi Muhammad ce. To kaga a wajen dukkan musulmi kuwa ba wani wanda yake daidai da Annabi Muhammad, amma a wajen yan Tijjaniya akwai kudubi. To kudubi cikin fassarorin ma'anarsa mutumin da zuciyarsa take daidai da ta Annabi. Wakila a wani kaulin aka ce ala qalbi Israfila, zuciyarsa irin ta mala'ika Israfilu ce. Kaga shi ma kenan ma'asumi ne, la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sai ce wa yusamma, kuma har ila yau ana kiransa aidan qutubul alami, akan ce da shi qutubul alami, nan an ce da shi qutubul jami'u, amma a nan akan ce da shi qutubul alami. Wa qutubul aqdabi, kuma akan ce da shi qutubul aqdabi. Wa qutubul akbari, akan ce da shi qutubul akbari. Wa qutubul irshadi, akan ce da shi qutubul irshadi. Wa qutubul madari, akan ce da shi qutubul madari. Wannan daidai shine qutubi. Sai mu koma karatu.
Yawwa.
Na'am. Mun ji matsayin ƙuɗubi da sunayensa.
An ji abin yawwa, an ji abin. To da farko mutane san wannan ba Jawahirul Ma'ani yake karantawa ba. Wani littafi ne Al-Mu'jamu Sufi shi yake karanta, a ciki ya karanto waɗannan abubuwan.
Na'am.
Kuma abin da ya bani dariya da mamaki, ko da dai ba mamaki, abin da aka saba ne. Farko akwai itiradat. Na farko, a cikin littafin da ya karanto Al-Mu'jamu Sufi, an ce sufi shine mawdi'u nazarin lahi fil alami. Yanzu idan sai ya fassara da cewa shi kadai Allah yake kallo, ma'ana dan shi Allah yake komai, ta shi Allah yake komai.
Duba.
Wannan fassara aljihunsa ce. Shi kadai Allah yake kallo, ma'ana dan shi Allah yake komai, ta shi Allah yake komai.
To fa.
To amma a nan ba kawai abin da aka ce bigiran duban Allah a duniya a cikin halitta, bigiran duban Allah a halitta. Wannan da ya je gun sufaye sai ya ce me suke nufi da bigiran duban Allah a cikin halitta, za su ce masa wanda yake mukamin halifan Allah a ban ƙasa, haka suke nufi. Kai kwa ka san
Gaskiya ne.
duk zamani akwai halifan Allah a ban ƙasa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Fil ardi khalifa.
Halifa na farko Annabi Adam. Aka hilafa ta dinga tafiya, ta dinga tafiya, har yau ɗin nan akwai wanda shine halifan Allah a ban ƙasa. Mun sani ko ba mu sani ba, a yau wanda ya fi kowa a gurin Allah, wannan shine halifan Allah a ban ƙasa.
Ba ku sani ba.
To da haka su baye a gunsu shi suke cewa mawdi'u nazarin lahi fil alami, kuma shi suke cewa al-qutubul jami'. To amma da ke bai karatu a gun sai yayi wannan fasarar, sai ta yi ma'ana dan shi Allah yake komai, ta shi Allah yake komai. Me yasa yayi wannan magana? Saboda an ce wata an yi wata magana cewa bi itibarim tidadil mal'ufi ilai, Saboda lura da wato miƙuwar masu tsananin buƙata zuwa gare shi, sai ya fassara cewar masu damuwa suna fakuwa da shi, sai ya ce a madadin Allah. Kaga wannan a madadin Allah shi ya ciro ta a aljihunsa, ya ciro ta, babu ita ba.
A aljihunsa.
Yawwa, ba bi itibarin tidadil malhufi ilaihi, iyanan aka tsaya. Amma a madadin Allah wannan a aljihunsa ya ciro ta. Ƙarya yake, ba inda aka rubuta ta. In za a tsare shi da bindiga a ce ya kawo, in za a ba shi kuɗi fan sama, fan taɓa sama a ce ya kawo inda aka rubuta a madadin Allah, ƙarya yake yi, babu inda aka faɗa, a aljihunsa ya ciro. To da haka da ya ce a madadin Allah, kaga shikenan, wato kuɗubi Allah ga kuma Allah Allah. Da haka shi wannan kuɗubi ga inda ake zuwa gurinsa, a bar Allah a ce Allah ya yi. Da haka sai ya ɗauko ayar amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a kaza kaza. Wannan fassararsa ce a madadin Allah, wallahi a aljihunsa ya ciro, amma su ba su faɗa haka ba. Babu inda aka ce a madadin Allah a gurin. Iyakar inda bi itibarim tidadil malhufi ilaihi. Shi kuwa idan damuwa ce ka je gurin mutum, to kan ka kafurta kowa ka fara kafurta Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Mun kawo a karatukan nan.
To fa.
Ibn al-Qayyim ya ce mun kasance idan bala'i da baƙin ciki da waye suka dame mu, suka rufe mu, suka yi waye, fama in atainahu,
Idza ishtadda bina al-khawf wa sa'at minna az-zunun ba wa daqat bina al-ardu atainahu fama menene an narahu.
yawwa, wasa'at min nasununu ko yawwa yawwa sai ni. To kaga abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce da bala'i ya tunkaro su, tashin hankali ya kama su, waye da waye da waye, gun Ibn Taymiyyah muke tafiya, ba gun Allah ba. Yanzu a nan in muka zo fasara sai mu ce Ibn al-Qayyim yana zuwa gun Ibn Taymiyyah a madadin Allah.
La hawla wala quwwata illa
Shi kaga da a gaba da gaba ne kana yin wannan fasara, zan ɗauko ma wannan magana ta Ibn al-Qayyim, sai in ce to yaya me zaka ce? Ibn al-Qayyim za a kore shi shi ma daga musuluncin ko kuwa? Ya ce da sun kasance idan abubuwa sun rikice, zace zace sun shiga, zace da munana kaza kaza, da mun je gun Ibn Taymiyyah sai a yaye wannan damuwa, ya mu ji komai ya ci. Da mun gan shi muka ji maganganunsa, shikenan sai mu ji komai ya ci. Ba gun Allah suke zuwa ba, gun Ibn Taymiyyah suke zuwa. Irin fassarar da kuke wa zancen bayin Allah in ita zabi. Wannan kenan. Kaga nan ba mu da wani dogon zance. A gida akwai irin wannan din da kace in an gausi ana zuwa gunsa, to in an je gunsa neman addu'a ne. Me kuma neman ka shiga tsananin buƙata, shi kana masa kallon nan kusa da Allah ne, ya fi ka kusa da Allah, ya ce maka addu'a. Shi ko addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga ya ce sai na Umar ma ya masa addu'a. Kakka manta mu cikin addu'a. Da haka sa wani addu'a da zuwa gunsa ya ma addu'a, wannan abu ne mashru'i a cikin shari'ar musulunci. To amma dan dai kamar kwaɗa abun, wai a madadin Allah suke zuwa gun gausi shi ma a ce masa yayi. To alƙiyama za ta haɗa mu insha Allah. Sannan fassara ta uku aka ce kulika ala qalbi Muhammadin sallallahu alaihi, shi gausi an halicce shi akan zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan zuciyar Annabi. Shi ma da kayi karatu da sufaye, abin da ake wajen sufaye ka ce me suke nufi da wannan, me suke nufi in sun ce mutum an halicce shi akan zuciyar Annabi, za su gaya maka ma'ana halifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, halifan manzon Allah ne, magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ko magadan Annabi manzon Allah ya nassanta cewar malamai su ne magadansa, al ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne, ana gadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace annabawa ba su bar dinare ko dirhami ba, abin da suka gadar ilimi ne. To wannan kulika ala qalbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nufin wanda yake yafi kowa a zamani, wannan shine ake wa wannan taken, shine halifan Allah a ban ƙasa. Amma bari ku ji fassarar da ya ce. Sai da ya zo ya ce kulika ala qalbi Muhammad, sai ta wai zuciyarsa irin ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam dan yayi sharri. Kai su bayan ne za su ce wani yana da zuciya irin ta Annabi? Ku da kuke ce mana muna cewa Annabi muna wuce gona da iri a jihar Annabi, ko kun manta ne? Ku da kuke cewa muna kai Annabi matsayin Allah, yaushe kuka daina gaya mana haka?
Har su bayan kake cewa za su ce wani zuciyarsa irin ta annabi, su bayan billahi ƙarya kake yi, ba inda aka rubuta haka. In kuma ka haifu, in ka haifu to ka fito fagen daga, ka baro ɗakin matan nan taka ƙurya da kake shiga kake wannan karatun, ka fito fagen daga, ka zo ka faɗa wa duniya tana ganin ka ana muƙabala, ka ce ku liƙa ala qalbi Muhammadin, ka ce abin da ake nufi wai zuciyarsa irin ta annabi ce sallallahu alaihi wasallam, wai wato mutumin da zuciyarsa take daidai da ta annabi, haka bai faɗa. Wai ku liƙa ala qalbi Muhammadin, wai shine wai wanda zuciyarsa take daidai da ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah. To wannan kun ji wannan. In su baye sun ce ala qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suna nufin halifan Allah a ban ƙasa. To abin da ya fi muni na huɗu, bai san hadisi ya soka ba. Hadisin nan kuma har a Ibnu Kasir, har a tafsirin Ibnu Kasir ya kawo shi.
To fa.
Idan aka ce kulika ala qalbi Israfila, sai ta ga wai zuciyarsa irin ta Israfila ce, sai aka ƙara shari, wai shi ma ma'asumi ne, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, wai shi ma ma'asumi ne.
Ma amara.
Yawwa, to wannan hadisi ne kuma Ibnu Kasir ya kawo shi a ƙarƙashin ayar walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. A ƙarƙashin wannan ya faɗi cewar ya ka hadisin waɗanda suke mutane akan zuciyar mala'ika wane da wanda suke kan zuciyar mala'ika wane. Saboda haka Ibnu Kathir ya kawo shi, kuma na faɗi aya kuma saboda mun sha kawo hadisin, mun sha kawo hadisin.
Bi ba'dhin lahudimat sawami.
Saboda haka wanda yake so ya duba ya koma tafsirin Ibnu Kathir ƙarƙashin ayar walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd. Kaga wannan ayar tana cikin me? Tana suratul Baqara kenan ko? Dabda izifin tilkar rusulu, tana nan gurin dabda izifin tilkar rusulu.
Na'am.
To mutum ya je ya duba ƙarƙashin hadisan da Ibnu Kasir ya kawo, zai ga cewar manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi cewa akwai mutum 40 suna kan zuciyar wani, akwai mutum kaza suna kan zuciyar wani, akwai mutum kaza, har ya zo ya ce akwai mutum ɗaya wanda shi kuma yake kan zuciyar Israfil, wanda yake kan zuciyar Israfil. To kaga wannan fassarar da kai wannan hadisin ka Musa, yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ya ce akwai mutumin da yake ala qalbi Israfil. Saboda haka a je a duba tafsirin Ibnu Kasir, Al-Hafiz Ibnu Kasir ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin ayar walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Saboda haka yana da kyau ya je ya duba kafin ya zo ya ƙaryata wannan hadisin. So kuma Imamu su, yawwa, ga ma hadisin na kawo, na ɗabari ne cikin, na kamo shi saboda ba littafin na ɗabari ne cikin Ausat daga Anas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lan takhaluwal ardu min 40 rajulan, ƙasa ba za ta taɓa hukunta daga mutum 40 ba wanda suke misal Khalilur Rahman, mutum 40 wato wanda suke kwatankwacin, suke kan muƙamin Annabi Ibrahim alaihi salam, ba wai su fa bihim yus'auna wa bihim yunsaruna ma mata minhum ahadun illa abdallahu makanahu akhara. Da su Allah yake shayar da ruwan sama, da su Allah yake ba da agaji. Ɗaya bai taɓa mutuwa daga cikin su ba face Allah ya musanya wani bugiransa, dan haka ake ce musu abdalu. Qatadatu, ɗaya daga cikin marawaita, sai ce lasna na shukku anna al-hasana minhum, ko kokonto ba ma yi, inji Qatadatu dan Du'ama nake zato, ya ce ko kokonto ba ma yi, Hasanul Basri yana cikin waɗannan rijalan da suke kan zuciyar Annabi Ibrahim.
Na'am.
Qala al-Hafiz Abu al-Hasan al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid. Al-Haythami ya ce isnadu wa sanun, isnadin hadisin ingantacce ne. Saboda haka akwai wanda shi da maganar wanda ya zo da maganar Israfil din, wanda shi ne wanda Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa.
Na'am.
Yawwa, ƙarƙashin wannan ayar wanda yake so ya je ya duba ya gani. Wala daqullahi nasa ba'dahum bi ba'd. Yawwa, gashi nan na samo shi. Gashi nan. Inna lillahi azza wa jalla, hadisin na Abu Nu'aymin ne. Abu Nu'aymin.
Na'am. Al-Asfahani.
Yawwa, al-Asfahani ya kawo isnadi har kan Abdullahi dan Mas'ud. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla, aw yake inna lillahi azza wa jalla fil khalqi thalatha mi'atin. Allah yana da mutane ƙwaya 300. Qalbuhum ala qalbi Adam alayhi salam.
Na'am.
Kai, Allah ya tsine wa jahilci malam. Wai an ce ala qalbi Muhammad sai ce wai zuciyarsu wai irin ta Annabi zai sallallahu alaihi wasallam daidai take da zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To yanzu ga manzo Allah ya ce ga wasu da Allah yake da su mutum 300 ala qalbi Adama, akan zuciyar Annabi Adamu. Nan kana so ka ce wannan mutum 300 daidai suke da Annabi Adamu, haka Annabi yake nufi? Ga hadisi.
Ina.
Wannan zantukan na sufaye da kuke gani ilimi ne mai zurfi, da abin da kuke tunani na littattafai sun karanta, sun haddace, sannan suka shiga bautar Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya haska zukatansu, ya yi musu madadin ilmai. Da abin da suke faɗa ba molanka suke ba, wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Kaji ya ji a Jawahirul Ma'ani ana alaƙal ba na alaƙal ba ma a Jawahirul Ma'ani ba ne ba, a cikin ma Mu'jamu Sufi ne ya ɗauko ana cewa alaƙal kaza, yana ta sharri, yana ta abu.
Gaskiya ne.
To nan yaya za ka yi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gashi abin da Annabi yake faɗa ala qalbi Adam alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walillahi fil khalqi arba'una. Bayan 300 nan Allah yana da guda 40. Qulubuhum ala qalbi Musa, zukatansu kan zukatan Annabi Musa, zuciyar Annabi Musa suke. Nan ma zaka ce ana nufin akwai wasu kenan wanda suka yi daidai da wadaida da Annabi Musa alaihi salam.
Ina.
Walillahi sab'atun, walillahi fil khalqi sab'atun. Allah yana da mutum bakwai a halitta, qulubuhum ala qalbi Ibrahim alayhi salam, zukatansu kan zuciyar Annabi Ibrahim suke. Walillahi fil khalqi kamsatun. Allah yana da guda biyar, qulubuhum ala qalbi Jibrila, zukatansu kan zukatan Jibrilu suke. Walillahi fil khalqi thalatha. Allah yana da guda uku a halitta, qulubuhum ala qalbi Mika'ila alayhi salam, zukatan suna kan zukatan Mika'ila alayhi salam. Walillahi fil khalqi wahidun. To kaji wanda suke ta maganan nan kudubai ake cewa al-qudubul jami'al. Wannan wahidun din da Annabi ya ce duk zamani akwai shi. To wannan wahidun din shi ne suke cewa al-qudubul al-fardul jami', shine al-gausu, shine wato man khuliqa ala qalbi Muhammadin, shine wanda duk waɗancan abubuwan, shine wannan wahidun din da manzo Allah ya ce duniya ba ta rabo da shi.
Na'am.
Walillahi fil khalqi wahidun. Allah yana da ɗaya a cikin halitta, qalbuhu ala qalbi Israfila alayhi salam, zuciyarsa akan zuciyar Israfilu take. To fa iza matal wahidu, duk inda ɗaya ya mutu, abdalallahu makanahu min salatati. Idan ɗayan nan ya mutu, halifan Allah a ban ƙasa kenan, sai ya rasu.
Na'am.
To sai Allah a cikin ukun can sai ya ɗauko ɗaya ya naɗa shi halifan Allah a ban ƙasa. Kana ji? Wa iza mata min salasati, in kuma a cikin ukun can ɗaya ya mutu, abdalallahu makanahu min al-khamsati, sai Allah ya ɗauko a biyar ɗin can, a ɗauko ɗaya sai a dare shi cikin ukun can.
Ina jin ka. Sai a ɗauko a ciki.
Wa iza mata min al a dare shi cikin biyar.
Eh.
Wa iza mata min al-khamsati abdalallahu makanahu min al-sabati, in aka samu a biyar ɗin can wani ya mutu, to a bakwai sai a ɗauko ɗaya a dawo da shi cikin biyar. Wa iza mata min sab'ati, in na bakwai a bakwai ɗin can wani ya mutu, abdalallahu makanahu min arba'ina, a 40 ɗin can sai a ɗauko ɗaya a naɗa shi makamin na bakwai ɗin nan. Wa iza mata min al-arba'ina, in a 40 ɗin can wani ya mutu, abdala makana min salasa, sai Allah ya ɗauko ɗaya a ukun 300 can sai a sa shi cikin 40.
Na'am.
Wai za mata min salasimiya, in a 300 aka samu wani ya rasu, abdalallahu makana min al a cikin gari sai Allah ya ɗauko wani sai a naɗa shi ya dawo cikin rijalul gaibi, ya dawo cikin ahlul khususiyati, sai a naɗa shi cikin 300 nan.
Na'am.
Wannan hadisi nake karanta, ba Jawahirul Ma'ani ba. Farkaji sai al manzala sai ya ce fa bihim yuhyi, da waɗannan Allah yake rayawa, wayu mitu, da su yake matarwa, wayun dir, da su yake ruwan sama, wayun bitu, da su yake tsirar da tsirrai, waya da fa'ul bala'a, da su Allah yake ija bala'i.
Ka ji karatu. Allahu akbar.
Shine Ibnu Kasir ya fassara ayar da wannan walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'dhin la fasada, ba dan ijewar mutane shashin su ga shashi ba da ƙasa ta tashi. Ma'ana ba dan waɗannan 300 ba da Allah ya tashi duniya. Su Allah yake kalla ya ɗaga ƙafa.
Ila li Abdullahi bin Mas'ud, sai aka ce da Abdullahi dan Mas'ud, wa kaifa bihim yuhyi wa yumitu, da yaya za a ce kuma da su Allah yake rayawa?
Na'am.
Qala, sai li annahum yas'aluna Allah ikthar al-umami, ma'ana suna roƙon Allah ya yawaita al'umma, fa yuksiruna, sai Allah ya yawaita su.
Yawwa.
Wa yad'una ala jababirati, kuma suna yin baka addu'a ga kangararru, fa yuqsafuna, sai Allah ya karya su, sai Allah ya karya su, sai fa yuqsamuna kai, sai a karya su. Wa yastasquna, suna neman Allah ya shayar, fa yusqauna, sai a shayar da su. Wa yas'aluna, sai su roƙi, fatun bata lahum al-arda, a tsiran musu da ƙasa.
Ya shayar. Na'am.
Wa yad'una, su yi addu'a, fa yadfa'u bihim anwa al-bala'i, Allah ya ije nau'o'in bala'ai da su. Ibnu Asakir ya fidda hadisin.
Allah.
Saboda haka ka koma ka yi karatu, hadisai ne waɗannan abubuwan nan akwai su, kawai dai ku jahilci ne ke damu ku, ko da dai mu karatun ma ba da ku muke ba, saboda ku kun riga kun yi nisa, ba ku jin kira. Muna dai gaya waɗanda suke neman gaskiya ne, don ku gaskiya dai yana da wahala a ce wannan hadisin yana da ruwayoyi da yawa, ga hanyar Ɗabarani, hadisin wato Abdullahi dan Mas'ud, ga wata hanyar ta Ɗabarani, hadisin wato daga ta hanyar Shaharu bin Haushab, wanda na san maganganun malamai akan Shaharu bin Haushab. Ala ayyi halin dai Zahabi ya ce wato rinjayayye ne, za a karɓi abin nan ɗinsa. Hadisin Mu'az bin Jabal, hadisin Wasilatu bin al-Asqai, gashi nan duka, hadisin Mu'az dan Jabal, hadisin Auf bin Malik, duk waɗannan da ruwayoyi daban-daban wanda hadisin nan yawaita ya tabbatar cewar yana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Gaskiya ne.
Yawwa, ya tabbatar cewa hadisin yana da asali. Wato hadisin ma abin da suke masa title shine alamar hadisin Abdalu suke cewa. Abdalu ne da suke karyata, ba san cewa hadisi ba ne ba. To kaga nan ma ya karyata, an ce ala qalbi Israfil, ala qalbi wa ya ce daidai wa daidai. To ga lafazin manzon Allah ne ya fara amfani da shi a hadisai, ala qalbi Mika'ila, ala qalbi Israfila din da ka zo kake suka akai, to hadisin Allah kake suka, wal iyazu billahi.
Allah. Rashin rashin sani bai ba.
Yawwa, ka gani? To wannan makɗa'i na nawa ne?
Rashin sani bai ba.
Na biyu ne ko?
Na biyu ne.
Yawwa, to sai na ƙarshe kenan.
Bismillah.
Da sufaye suke faɗa. Harfun sai ce huwa ma yukhatibuka al-haqqu bihi min al-ibarati, shine kalmomin da Allah yake magana da mutum da su. Ma'ana arifi yana zamowa magana Allah. To idan ka ce mutum ya zama magana Allah, kana nufin ya zama Allah fa kenan. Domin sifar Allah ai zatin Allah ce. To idan aka ce wani mahaluki ya zama sifar Allah, kamar ka ce ya zama ganin Allah ko ya zama jin Allah ko ya zama maganar Allah, to kana nufin ya zama me? Allah. Sai ce wa yaqulu, to wannan kenan. To sannan a ƙarsa can sai ya sauko sai ce wal hurufu, su waɗannan haruffa fil istilahi sufi, as istilahi fassara ta sufaye, hiyal haqa'iqul basita, su ne waɗansu haƙiƙoƙi sauƙaƙa min al a'yani, na daga waɗansu a'ayan, abubuwa masu jiki. Sai ce wal huruful aliyat, to sannan akwai huruful aliyat, ya ce hiya shu'unu dhatiyyal kamina, su ne al'amura na zatin Allah ɓoyayyu fi gaibil guyubi, a cikin gaibin nan na Allah. Sai ce ka shajaratu finnawa, kamar bishiya ce da ‘ya'yanta. To da haka shi su abin nan shi abin nan shi arifi a nan sukan ce yana iya zama Allah, tunda a wani zantuttukan na sufaye ma suna cewa al'arifu huwa Allahu, ai shi arifi shine Allah.
Yawwa.
Taɓi. Arifi shi ne Allah kuma.
Ya zama mun saba da jin waɗannan abubuwa, duk da dai ba wai muna abin nan ba, muna yi, muna lazimi, muna salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tasbihi sanda muke ji, saboda gubar munkiri. Allah ya tsare mu.
Amin.
To a nan magana ce ake kan innal arifa yasiru harfan. Sai ya ɗauki al-mu'jamu sufi ya tafi ya ce zai yi magana. Shi mai mu'jamu sufi sai ya ce al-harfu huwa ma yukhadibuka al-haqqu bihi min al-ibarati. Sai shi honorable ya ce abin nufi shine kalmomin da Allah yake magana da mutum da su. Kaga wannan shine fassarar kalmomin da Allah yake magana Da mutum da su.
Gaskiya ne.
To sai zai sharrinsa, dan ba za mu ce sharhi ba, zai yi sharrinsa. Sai ya ce ma'ana arifi yana zamowa maganar Allah. Arifi yana zamowa maganar Allah.
Yana zamowa maganar Allah.
Sai ce idan ka ce mutum ya zama maganar Allah, kana nufin mutum ya zama Allah kenan. Ka san shi abin da yake so kenan. In ka ce mutum ya zama maganar Allah, kana nufin mutum ya zama Allah kenan.
Inda yake so ya je kenan.
Domin sifar Allah ai a zatin Allah ce. Ai a zatin ai sifar Allah ai zatin Allah ce.
To fa.
Sifar Allah ai zatin Allah ce. To idan aka ce wani mahaluki ya zama sifar Allah, kamar ka ce ya zama kamar ka ce, sai zai ba da misali, sai ya ce kamar ka ce ya zama ganin Allah, ko ya zama jin Allah, ko ya zama maganar Allah, to ya zama me kenan?
Ya zama Allah kenan.
Ya ce Allah. Ka san rubutawa ne kwabo da kwabo, saboda kada in masa kan kawuli na Malam Ashir.
Eh.
Yadda ka ji hakan nan haka haka ce.
Kana nan.
Domin sifar Allah ai zatin Allah ce. To idan aka ce wani mahaluki ya zama sifar Allah, kamar ka ce ya zama ganin Allah, ko ya zama jin Allah, ko ya zama maganar Allah, to ya zama me kenan? Allah. To yanzu dan Allah dan Annabi musulmi ya faɗi wannan, yayi suka da wannan. Yanzu
Yanzu hadisin can yana nufin cewa zan zama jinsa.
yanzu zama jin Allah, zama jinsa, zama ganinsa, yanzu har hadisin arba'una hadisi ya ɓoye wa honorable.
Aha, abin da zan ce kenan.
Yanzu hadisin man adali waliyan faqad azantu bil harbi.
Wani azantu bil harbi har ya tafi.
Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha.
Ina fassartu alaihi. Yataqarrabu fi hatta fa idza.
Yanzu Allah ya ce na zama jinsa, na zama ganinsa, na zama hannunsa, na zama ƙafarsa. Yanzu wannan ya zama Allah kenan? Da Allah ya ce na mutum.
Ina.
To yanzu shikenan sai wannan ka ce wato jin Allah. Allah ya ce na zama jinsa. To yanzu ya za ka yi da wannan hadisin kenan? In ka zo ya ka za ka fassara shi kenan?
Wallahi. Ni kaina yana faɗa tunanin da na dinga yi kenan.
Honorable. Da kansa ya kai kansa. Na ce bashi, je ka kai sharhi. A sharrin da kake yi zaka naɗe kanka. Wai dan mutum ya zo an ce harafi ya zama harafi, to ai harafi abin da yake zance da shi zancen Allah sifar Allah ne. Saboda haka yanzu zaka zo ka ce mutum ya zama ganin Allah ko ya zama jin Allah ko to ga Allah ya faɗa a hadisi. Ya ce in ya so bawa haka take faruwa.
To ya za ka yi kenan?
Ya san ranka. Kuma kai tawili a can nan, me yasa ba kai tawili ba?
Shine. In dai za a yi tawili a can, za a yi tawili a nan. Haka ne mana.
To wannan shine ƙarshen karatunmu na yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai a buɗe layin waya, caji na yana dab da ƙarewa.
To ai ni da yau masu kiran ma cewa zan su yi min afuwa wallahi.
Amma bara Eh, bara in jona cajin.
Ina cikin wani yanayi wanda karatun ma da ƙyar aka gama shi da ni.
Subhanallah. Subhanallah.
Wallahi.
To ko mutum ɗaya ya kirawo sai mutum ɗaya ya kirawo sai mu tashi ko?
Sai dai su yi mana afuwa.
Dan dai wai mu ba da dama ai wa mutum ɗaya afuwa.
To bara in sa lamba. Sa bara in
Ni kaina ɗin bari in sa caji. Mutum ɗaya, in kuma muka ji shiru sai mu tashi.
Ai lambar ma ban sa ta ba, bara in saka ta nan mu gani.
Fita ne muka yi mitin ɗin nan.
Wallahi. Yawwa, ga ta nan ta zo, bara mu.
Jiya ɗaya daga cikin masu bibiyan mu ya kawo mana ziyara, Injiniya Kabir Galadima, ya ce kuna waya. Ya kawo ziyara.
Eh.
Yana cikin masu bibiyan.
Karatun bulugu ko?
Ya zo karatun bulugu ƙwarai kuwa
Eh, ina ji injiniya ne ai.
Eh, injiniya wallahi ya zo karatu jiya, ya kawo mana ziyara.
Injiniya ne. Ya gaya min, ya ce min zai samu ya shigo, kuma kaga
Wallahi wallahi a shigo ƙwarai.
abun nan.
Ya gaya mun, ya ce kun yi magana.
Allah saka mai da alheri.
Amin ya rabbi.
To gashi nan dai mun sa lamba, mai kira sai a kira.
Eh, in aka ji shiru sai mu afuwa, sai mu
WhatsApp da Allah, WhatsApp. Wanda zai kira sai dai ya kira ta WhatsApp, amma fa ba daɗewa za a yi ba.
Eh, mutum ɗaya kawai. Mutum ɗaya da mun yi sai su mana afuwa. In wani yana da wani abu game da wannan karatun da Allah sai ya rubuta next week, sai ya zo ya mana ko menene.
Ga wani nan Muhammad Imam ya ce wallahi kana Sheikh Abbas Sadauki, wallahi kana haska mana Lawan Triumph. Ashe daƙiƙi ne.
Da alamu.
To
A'a.
Daga comment na gano. Ka gani yanzun nan ina hawa comment na gani.
Eh,
Ga su Abdullahi Alfajiri suka ce Allah ya ƙara lafiya sai bi.
ai ta gaskiya ɗaya ce. Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
Ai na gaya ma akramakallah, na auna ni na auna na ga ba wani mafita a ciki. Kullum kwaɓan nan ƙara ƙaruwa take, kai maimakon ma a ce ma ana ma samun ma sauƙi ma ana maganin ƙaba, amma kai yana daɗa ƙaburi, ga taurin kai.
Wallahi ni ina ganin tun da ya taɓa tun da ya taɓa
Ba na son yawwa, ga wani mai kira na. Salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. An gaba ta mala.
Barka da warhaka ɗan uwa.
Ya harkoki kuma ya na gaisuwa ga sayyidi.
Alhamdulillah, ya abun nan.
Na sunana Muhammad Badar.
Yawwa, alhamdulillah, daga ina Muhammad Badar?
Eh, daga Ondo State.
Kai, gaskiya ne.
Kai kai
Akure.
Malam yana sauraron ka. Tambaya ko
Tuma da muna gaisuwa.
Daga daga nesa haka.
Ha muna mika gaisuwa ga sayyidi.
Muna amsa Saidi. Muna amsa Saidi Nazir. Ban sani ba, ni ne ba a ji ko kuma su ne ba a. Ina ga fa ni ne ba sa gani ko? Sa'aj'alu ala zahri man. Yawwa sai dai ai sai mu yi addu'a ko?
Eh, wannan kira na aka yi ne direct wallahi.
Sai mu yi addu'a ko?
Eh, bara mu gani ko wani zai kira, wani zai ya kira na so in ɗaga kuma ya ɗan
Ai da an duba uzurin nan naka sai dai na ga kamar jikin
wai kiran ya zama
na ga jikin naka kamar ba normal ba.
kaman biyu haka ko uku. Ai na so a ce a wannan karatun na yau, na so a ce da ɗaliban Malam Lawan za su
To ai ba sa zuwa.
kira.
Ba sa zuwa kuma sun zo zai ce wai ko a saka jawahiru ko a je can inda kuke karatu ai waya,
To in an sa Jawahirul Ma'ani, in an sa
ko a saka karatu ai waya ko kaza.
waye zai
Ai mu kuma mu kyala malamin ku kenan ya ci karansa babu baka, ai ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yi.
Ai shi ne.
Mu kyala ma wala mutu ya ci karansa babbaka, ai bai yi ba haka ai.
Ai shi ne. Ga wannan
Kuma kun san ba adalci. Ku bari inda wani muka samu a yan uwa wanda zai bi karatun ya ci gaba da bin karatun Lawan ɗin, to mu kuma yi mu da mu saka Jawahir ɗin.
ga wani guda ɗaya ba daga cikin
Amma mun tafi kuma waye zai abu?
Shi ne ba.
Mun samu wani ɗan uwa ga
Ga wannan yaron, ga wannan ɗan kenan, tunda ba za ka ɗaga ba, wannan ɗan Gomben ne. Akwai wani ɗan Gombe da ya zo ya ce shi in ba zai ɗariƙa ba, shi in bai yi ɗariƙa ba menene yawa.
Eh, last week ne ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da kaɗan kauce daga kusa da inda kake da wayanka.
Alaikum.
Kamar na so in gane ai mai kiran ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamar na so na gane ka daga Gombe kake ko?
Da fatan malam yana nan. Eh, da fatan malam yana na cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, yau wace tambaya za a yi?
Tambaya.
Muna jin ka.
Tambaya na na farko.
Na'am.
Shin malam ya yarda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu Shehu Tijjani ɗariƙar Tijjaniya 100%?
Ɗaya kenan, sai kuma me? Tambayar ka ɗaya ta ɗaya kenan, ka ce tambayar ka ta farko.
Shehu Tijjani.
Mun ji wannan, sai ta wacce wacce kuma? Kai, network ɗin ne kuma yake rawa wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ko za a yi masa direct call a kira shi. Dan shi wannan yana jarumta, yana kirawa daga ɓangaren Izala. Ya kamata mu dinga bashi special kulawa. Tunda yana yin jarumta, shauran sun kasa su kira. Shi kuma yana ƙoƙari yana kira. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sayyidi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ya malam, wannan ɗan Gomben ya yi tambaya guda biyu. Ka gani ko mutane ne suke kira na direct wallahi.
Ya salam. Shi wancan an samu tambayoyin nasa?
Eh, ya yi tambaya guda uku.
Guda nawa?
Guda uku.
Tambaya uku.
Eh.
Na ji ta farko. To wacce ce ta biyu?
Yawa.
Ta biyu, shin Shehu Tijjani yana yin kuskure?
Na'am.
Ta uku kuma, wai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wa'inda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma za su shiga wuta?
Cikin wa?
Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Shin da akwai wa'inda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma za su shiga wuta?
Na'am. To, tambaya ta ɗaya ya ce shin na yadda Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Shine tambaya kaji guda uku.
In akwai abin da ya fi 100% na yadda da haka.
Eh.
Yawwa, in akwai lissafin da ya fi 100% na yadda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yadda da haka 100%.
To kaga 1000 bisa dubu ke.
Tambaya ta ɗaya kenan, kuma wannan bai shafe ka ba. Sannan tambaya ta biyu shine menene?
Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana yin kuskure?
Yawwa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana yin kuskure. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba ma'asumi ba ne, amma bari ka ji daga bakinsa. Akwai addu'ar da yake karantawa duk dare idan wato sulusun dare na ƙarshe ya kai na ƙarshe yana karantawa. Wannan addu'ar yana cewa ilahi wa sayyidi wa maula hadha maqamul mu'tarif bi kasarati zunubihi wa isyani, hali la yakhfa alayka wa hadha dhulli zahirun bayna yadayka.
Na'am.
Ya ce ya Ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin al'amurana, wannan matsaya ce ta wanda yake furci da yawan zunubansa da yawan sabansa. Ya ce amma halina da nake da shi ba ɓoyayye ne gare ka ba, bayani da nake maka ba wai dan baka san halin ba ne, a'a, wato ina ƙasƙantar da kaina gaban ka ne.
Na'am. Na'am.
Wa haza zulli zahirun bayna yadayka, wato ina abin da yasa nake faɗan cewa ni mai yawan zunubai ne mai kaza, ina ƙasƙantar da kaina a gaban ka ne ya Ubangiji, ba wai ina faɗa dan baka san halin nawa ba. To ka ji daga bakin Shehu Tijjani wannan addu'a tana nan, ina ga a cikin Rimahu, a cikin addu'o'in Shehu Tijjani, ka je ka duba Rimahu.
Na'am.
Sannan a kusa kusa ka duba Ahzabun wa Auradun na Shehu Tijjani, ana ce masa Hizbu Tadarru'i wal Ibtihali, yan dariƙa sun san wannan. So da haka magana a baki ne ita ta fi daɗi, ba a baki na ba, a bakin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ga abin da yake faɗa radiyallahu anhu. Sannan sai tambaya ta uku cewar wai akwai wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka za su shiga wuta.
Sai tambaya ta uku. Kuma za su shiga wuta?
To duk wanda ya ga manzon Allah a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu a haka, dan aljanna ne.
Alhamdulillah.
Dan aljanna ne, ba wani wanda ya gama kai, ba ma wanda ya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga sahabi ma, wanda ya ga sahabi ma, in ƙara maka karatu, wanda ya ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu musulmi, shi ma dan aljanna ne.
Na'am.
Wannan hadisi yana nan, la yaliju nara muslimun ra'ani aw ra'amar ra'ani aw kama qala alaihi salatu wasallam, Tirmidhi ne ya rawaita.
Allah. Na'am.
Musulmin da ya ganni ji Annabi ko ya ga wanda ya ganni ba zai shiga wuta ba. Na san inda kake so ka je.
Alhamdulillah.
Sa Abu Jahal yake so ya je ya ce ai sa Abu Jahal sun ga Annabi, to a'a, su ba Annabi suka gani ba, gaji Muhammadu dan Abdullahi suka gani.
Yawo.
Da sun ga annaba a Annabi da suna nan a aljanna yanzu.
Yawwa.
Amma su ba Annabi suka gani.
Ba su gan shi a Rasulullahi ba.
Yawwa, wannan martabar ta nubuwa da risala ba su ganta ba, bashariyar suka gani, wadda ku da'awar izala, Allah ya tsine wa wannan da'awa, kullum abin da take so a tsaya iya bashariyar nan.
Allah.
To martaba duk wanda ya ga manzon Allah ya tabbatar masa da wannan martabar ba shiga wuta.
Kada a ga kuskure.
Ba shi ba, wanda ya ga wanda ya ga Annabi ma ya tabbatar mai da wannan martabar ba zai shiga wuta ba. Hadisi sai ka je ka biya malaman ku, kuma in Lawan ya isa muna gayyatar sa muƙabala akan wannan.
Alhamdulillah.
Saboda ai an ce wai Waye wanda ya shiga ɗariƙa ko zai shiga aljanna ko waye, sai a ce ko a ce wanda ya ga wani ai dan aljanna ya zo ake a ce ko wanda ya buni wa marra'ani ko fi jannatul khuld bila butani. Wannan kun buɗe wannan, muna da wannan shafin. Su ma sun ce Ibnu Taymiyya shi ma aljanna ne. Yana cewa aljannarsa tana tare da shi, in baka shiga aljannarsa ba ba za ka shiga ta kiyama ba.
Gaskiya ne.
Ibnu Taymiyya in an buɗe wannan karatun nan ma muna da karatu a gurin, a shirye muke.
Gaskiya ne.
Abinda kawai muke so ku je ku tunzuro Triumph a zo a yi muƙabala, ku sa shi ya fito, a zo a yi zube ban ƙwaryen matsalolin nan, ku daina ɓata wa kanku lokaci kawai.
Shikenan.
Amma shi wannan muna ƙaddara shigowarsa da yake mudakalarsa, ya yi bijirewa 'yan uwansa da ake ta hana su su shigo, shi ya bijire yana shigowa, so muna maraba kuma muna maraba da tambayoyinsa kuma
Shi yasa da na ga kiransa ma sai da na ƙara bin sa.
ka tsaya da kyau. Saboda haka muna maraba da mudakalarsa, kuma muna masa shawara ya dinga roƙon Allah, Allah ya gwada wa gaskiya duk inda take, ya dinga roƙon Allah kan haka. Shikenan kawai. Kada ya rufe idansa ya ji cewar kawai iya abin da suka faɗa shi ne karatu. Ya buɗe zuciyarsa ya saurari nasu, ya saurari namu, ya roƙi Allah ya katartar da shi zuwa ga katari da gaske ba da wasa ba.
Gaskiya ne.
Yau wato wannan shine Fatiha da Salatul Fati.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sabaqana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Kai wanda kake cewa a zo Isha FM, shi ma Lawan ɗin ku ce masa ya zo. Ga wannan wai waye Atta Idris Atta ko me, shi ma Lawan ɗin kai ka ce masa shi ma ya zo nan ya kira. Ai mu ma yadda yake buɗe kira muna buɗewa, ya zo nan.
Da kyau, da kyau, da kyau.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam sai.